Domin jin kai, domin rahama ga al'umma. Ba wai ana yin gina da'awa ne akan kiyayya ko akan fushi da wane da wane ba na ƙaunar su, don haka duk wani sharri ma ya same su. Ba a gina da'awa haka. Jiya da misalin kamar ƙarfe 4:30 na asuba ina zaune, sai ga wani mutum ya kira ni, na san shi. Da ya kira ni sai ce mun, na kira malamin Profesa Ibrahim Ahmad Sa'id Makari, Maulana Imam, na kira shi ban same shi, amma na kira ka ko ka isar masa ko dai ka ji abin da zan faɗa maka. Na ce masa menene ya faru? Sai ya ce na riski wani bidiyo na wani malami daga cikin malamai a ƙasar nan, na gan shi yana cewa lalle malaminku ya ce idan hadisi ya inganta daga manzon Allah baya nufin cewa annabi ya yi wannan magana. Na ce masa subhanallah, wannan wata irin magana ce. Sai ce a'a, ni na fahimci abin da ake nufi, ana nufin ingancin isnadi ba shine ingancin matani ba. Na ce haka ka fahimta? Ya ce haka na fahimta. Na ce to in dai ingancin isnadi ake nufi ba shine ingancin matani ba, to ai da ni da kai mun wadatu da sai an mana ƙarin bayani akan wannan fatawa, cewa anna sihhatal isnadi la taqtabi sihhatal matani. Fa ai sanannen abu ne wannan a wajen dukkan malaman hadisi, cewa isnadi ingancinsa baya nufin ingancin matani. Akwai illar da za ta iya zama qadiha a cikin matanin da za ta iya nuna cewa tare da girman isnadin amma ba za a karɓi hadisin ba. Sai ce wannan sanannen abu ne, amma tura mun bidiyo. Yau da safe ina tashi sai na ga bidiyo. Ina so in ba da misali ne na irin yaudara da ake da sunan da'awa. Da na saurari bidiyo sai na ga ɗayan biyu, ko dai shi malamin yana magana ne akan wani abu, almajiransa suka juya maganar kan Maulana, saboda shi ne magana akan ga da malamin da yake ba. To amma ma baya kunyan aure da siga irin na yaudara haka zai iya faruwa. In hakan ma, in misali ma ba ko ma da waye, akwai rashin adalci a cikin magana. Rashin adalcin ko an sa maganar Maulana yana cewa hadisi cewar ya inganta ba zanniyar subut ne ba qat'iyyar subut ba ne sai mutawatir. Dan Allah wannan magana da nai, in ba almajiri ba misali wanda ya karanta ilimin hadisi, kowa ne zai gane abin da ake nufi? To sai kawai ka tara jama'a wanda ba almajirai ba, sai ka tura musu wannan saƙon. Da ka tura musu wannan saƙon sai ka ce musu kana so ne a fahimci cewar dan mutum ba ya samo hadisi ya ce hadisi ya inganta, ya inganta, ba wai yana nufin kai tsaye zai yi jazamin wannan abin da yake cikin hadisin ba ne, dole sai ya koma zuwa ga malamai. Kaga wannan magana ce wanda tsakanin almajiran ilimi aka yi ta. To shi kuma mai magana da ya ɗauko ta sai ya juya ta, sai ta ai a cikin wannan maganar an karyata hadisan annabi, an ce hadisi in ya inganta daga manzon Allah to annabin bai faɗa ba. Haka wannan juya magana ne gaba ɗaya, tare da cewar wannan maganar fa da ya juya wa ma'ana, wannan maganar da ya juya ma'ana, abin da ya sa shi mai maganar idan da a ce ba malami ba ne, wani ammi ne haka ya yi maganar, to za ka ce jahilci ya sa ya faɗa. Amma mutumin da ake da'awar ya kai a ce masa, shi wancan malamin da yake taɓa Maulana nake nufi, ya kai a ce masa profesa ilimin hadisi, za ka yi mamaki aka ce bai gane wannan abin, bai gane wannan maganar ba. Magana ce da za mu iya cewa tsakanin malaman hadisi an kai fi shekara 1000 ana tattauna ta, kuma malamai suna da fahimtar su daban-daban. Gashi nan dai muna gani a cikin Alfiyatu Suyuti tun a farkon jawabi na hadisi sahihi ya kawo ta walam yakun shazza wala mu'allala wal hukmu bis sihhati wa dha'fi ala zahirihi lal qati illa ma hawa a kitabu muslimin aw al ja'fi Siwa man taqadu wa ibn salahi rajjaha qad an bihi wa kan imamin jana'a wan Nawawi rajjaha fi taqrib zannan bihi wal qat'u zu taswibi. Wato a cikin Alfiya Imamu Suyuti yana cewa hadisi a yi hukunci a ce wannan sahihi ne, wannan da aifi ne, hukunci akan haka yana tafiya ne akan zahirin salal qat'i, ba baya tabbatar da qat'iyyud dilala, wato zanniyyus subut ne, zanniyyus subut ne. Idan an ce hadisi wannan sahihi ne ba mutawatir ba, to zai zama zanniyyus subut, bai zama dole a ce yan wannan hadisin ya tabbata ba a wajen wasu malamai, to suna ganin bai zama dole a ce manzon Allah ya faɗa ba. Sai dai abin da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, shi ma abin da yake cikin Bukhari da Muslim din ya ce man taqadu, banda abin da malamai suka wa suka. Misali, Imamu Darul Qutni ya yi suka cikin Sahihul Bukhari, ga sunan so Ibn al-Jawzi ya yi suka cikin wa'ansu hadisai na Sahihi Muslim. To ire-iren wannan sai aka ce banda su, amma sauran akwai tabbatuwan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Sai ce wannan kuma fahimta ce ta Ibn Salahi. Ibn Salahi radda qat'an bihi. Shi Ibn Salah ya ce lalle idan ka ga hadisi a Bukhari ko a Muslim, to in dai ba wanda malamai suka yi magana a kansa ba, yana tabbatar da ilmul yaqini. Bayan yayi wannan magana sai dawo sai ya ce to wannan radda fi taqrib. Shi kuma Imam Nawawi a cikin littafinsa at-Taqribul Yasir, ya at-Taqribut Taysir, ya tabbatar da cewa idan ka ga hadisi sahihi in dai ba mutawatiri bane, to wannan hadisin baya ifadantar da ilmul yaqini, baya ifadantar da cewa tabbas manzon Allah ya faɗa. Ibn Salah ya ce yana tabbatarwa, al-Imam an-Nawawi ya ce baya tabbatarwa. Wannan magana ta zama maganar ne, ta zama magana ta saɓani tsakanin malamai. Kaga adalci anan, adalci idan za ka soki wani mutum da ya faɗi fahimtarsa a kai, sai ka ce eh wannan matsalar haka take wajen wasu malama, saboda abin da Maulana bai ba da fatawa a kansa ita ce fahimtar al-Imam an-Nawawi a cikin at-Taqrib at-Taysir, ita ce fahimtar Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Nuzhatun Nazr da Nukhbatul Fikr, ita ce fahimtar al-Hafiz al-Iraqi a cikin at-Taqyid wal Idah, sharhin da yawa Ibn Salah. Dan har anan sai da ya masa taqibi yana cewa Ibn Salah ya ce duk abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim gaskiya ne, to amma kuma baya ganin ga irin abin da su al-Imam an-Nawawi suka tafi akan cewa mafi rinjayen malamai suna ganin cewa in dai hadisi ba mutawatiri bane baya ifadantar da ilmul yaqini, yana ifadantar da a ce wannan ilmun nazari ne, ba qat'iyyu subut bane, zanniyyu subut ne, baya ganin haka, ya kawo jawabai. Amma irin su al-Imam Suyuti suna tare da fahimta irin ta shi Ibn Salah din. Akwai kuma malamai da yawa, Dawud Zahiri yana kai, Ibn Hazmi yana kai, malamai daban-daban suna kai. Amma al-Imam An-Nawawi ya ce mafi rinjayen malaman hadisi suna tare da cewa ingantuwar hadisi ba qat'i subuti bane. To yanzu yau a ce matsalar da almajirai ƙanana irina idan suka ji ta kai tsaye za su iya cewa ga muhallin da take, sai a samu babban malami shi kuma kawai dan ya saba da Professor Ibrahim Makari a fahimta sai ya juya ma'anar maganarsa, ƙoƙarinsa kawai guda ɗaya, ai a ce malamin nan abin da ya faɗa ƙarya ya yi, ko kuwa dai a'a bai sani ba, ko kuwa nuna dai wata gajiyawarsa. Kun ga da'awa da yaudara ba za ta taɓa tabbatuwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina da'awar musulunci ne ta yadda malami zai zama mai kira, kiransa ya zama kira ne a cikin hikima. Yanzu irina da muka fahimci cewa wannan maganar akwai yaudara a ciki, kimar malamin sai ta ragu a idanunmu.